بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات الكريم، وأسأل الله العظيم الجليل أن يغفر لنا ولكم أجمعين. Yau 17 ga watan 5, watan Jimadal Ula. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Maganar mu yau cikatun maganar da muka kwaso ne rana ita yau, lokaci ya tsaya mana cak. To ƙarashe da daɗi, wato ainihin jan hankali musamman akan noma. Ba noman ba kuma, in an noma a cire zakka amfanin gonan nan da aka noma. To kafin dai mu shiga ciki, mun yi magana cikakkiya akan jan hankali akan noman da inda za a kai wannan zakkan da kuma irin inda ya kamata, irin zakkokin da ake a sake duba su. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin talukai. Allah ya kwaɗaitar da mu akan neman arziki. Noma kuna ɗaya daga cikin hanyoyi huɗu da ake azurta da su a duniya. Sai kiyo, kasuwanci, sana'a. Amma uku a ƙyale su. Wal infaqu fi sabilillah, da kuma ɗaukan dukiyar nan a bayar da ita don ɗaukaka kalmar Allah. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah. Shi kaɗai Allah yake ba shi da abokin tarayya a gare shi, mu kuma ba mu yi wa kowa ɗa'a sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, jakada ne na Allah. Annabi Muhammadu zaɓaɓɓe ne na Allah. Muna roƙon Allah ya daɗa tsira da aminci a gare shi, da mabiyansa, alayensa, da sahabbansa da suka taya shi suka haɗa zamani da shi, da duk wanda i biyo waɗannan da ɗa'a, Allah ka amince musu amincewa. Bayan haka jama'a, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, mu nemi arziki ta hanyar halal, kuma mu ciyar da wannan arziki wajen fiskokin alkhairi ko fiskokin da Allah ya tsara. Don ko zakka ka ba da, idan baka ba da ita ba inda ya dace, ka yi wahala ne kawai fil infaqi fiha. Faqad ja'a nususun kathira, nassosi na Alqur'ani da nassosi na hadisan manzon Allah sun zo da dama fil hathi ala talabir rizqi wal infaqi fi wujuhil khairi. Ba a da bukatan sake maimaita su. Wa qad dhamma Allahu alladhina yajma'una al-mala. Allah ya zargi mutanen da suke tattara dukiya, wala yunfiquna fi sabilillah. Wa qad bayyana subhanahu fi ayatin ukhra, banda wancan ayoyi Allah ya yi bayani a wata aya, waqata wujubi ikhraji zakatil hububi, lokacin cire zakkar wannan amfanin gonan na ƙwayoyi, wathimari, da 'ya'yan itatuwa. Yace wa atu haqqahu yawma hasadi. Nan yana nuna shi amfanin gona lokacin da aka girbe shi lokacin ake cirewa, ba ajiye masa lokaci ba. Idan za ka yi masara sau uku a shekara, to za ka cire mata zakka. Wasu da an yi magana wa atu haqqahu yawma hasadihi, nan za a fara cece ku ce, to yanzu a damin za a bayar, a menene za a bayar, a ya ne za a bayar? Asalin wannan aya tana nuna in dai aka girbe to a cire zakka. Idan aka sauke shi daga sama, a cire masa zakka. Inda dibino zai yi sau uku, sau biyu, sau huɗu, duk ɗiba in ya kai nisabi Labudda a cire masa zakka. Akhriju zakata zar'i yawma hasadihi wa mithluhu athimar, haka inabi, ‘ya'yan itatuwa dai a taƙaice. Fa innaha tukhraju zakatuha yawma jizaziha, ana cire zakkan ranan yanko shi. Li'annahu alwaqtu alladhi tatimmu bihi an-ni'ma ala al-muzari'ina, a lokacin ne ni'iman da Allah yi wa masu noma take cika. Wa ashabin nakhili, haka masu itatuwa, bitamakkuni min al-husuli, daman kaiwa ala thimarihim wa hububihim. Wa huwa al-waqtu alladhi tatashawwafu fihi nufusul fuqara, lokacin nan ne rayukan fakirai idonsu da tunaninsu na sa rai lokacin da za a ba su ila sadaqati wal muwasati, sawa'un zakka ne ko kuma taimakawa ne ta hanyar kyauta. A dai wannan aya babban abun da za ta nuna mana dalilun ala wujubi zakati fil hububi wa thimari annahu la haula lahuma, ba su da shekara. Ba za a ce kamar zakka kuɗi sai shekara ta zagayo ba. Amfanin gona lokacin da ka kai ka dafa shi, lokacin za ka cire masa zakka. Itatuwa lokacin da ka yanko shi ka kaɓo su ƙasa, lokacin za ka cire musu zakka. Da za ka yanka da yawa, ainihin a shekara ɗaya, biyu, uku, duk sai ka cire musu zakka. Bal hauluha waqatul husuli, shekarar lokacin samun abun, mutum ya kai kan amfanin gonan nan, bil hasadi lizuru'i wal jizazi lin nakhili wa ma shabaha dhalika. Wa annahu law asaba thimaru wal hububa afa, da za a samu illa a wa'annan 'ya'yan itatuwan ko a wannan amfanin gonan ba tare da an yi sakaci ba, mai ga mai itatuwan ko mai amfanin gonan, fala zakata fiha. Abun a ce mutum ya ɗebo masararsa ta kawo dab da ya kwashe, dabbobi suka cinye, bai yi sakaci ba, kawai dai an kora masa dabbobi ne ciki, ko ya yi wa masararsa bukka bukka, wasu mai gusu sa wuta saboda baƙin ciki kawai. To nan kaga babu sakaci, don da bai tattara ya kwashe ta ba, wannan babu zakka a ciki. Sai dai abin da suka bari in ya kai zakka za a cire masa. Fala zakata fiha. Wa qad bayyanat sunnatu nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama al-miqdar al-wajiba. Annabi yayi bayanin adadin da za a cire in ya kai adadin da ake nema fi zakatil hububi wa thimari, wa annahu al-ushru, 1 bisa 10 za a ba da idan zakkan mutum ta kai ausuki 5. Ausuki 5 mudu 300, saboda ainihin mudun sa'i, daga sa'i 60 shi ne buhu ɗaya, sukan ce masa ausuki, sai dai buhuna na canzawa. To kaga buhu 5, 60 60 sau 5 zai baka 300 ne. In ka kasa 300 gida 10 zai baka 30. To 30 ɗin za a cire. Amma idan zakkar amfanin gona ya wuce haka, ya wuce wannan aƙalla, to ko nawa ka samu sai ka kasa 10 ka bayar da ɗaya. Babu ta da matsala. Ya kama buhuna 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 buhuna. In kana da buhu 100 za ka cire buhu 10 ko? A'a, a ce buhu 100 da tumbi za ka cire buhu 10. Wannan tumbin sai ka kasa shi gida 10 shi ma. Don a zakka amfanin gona babu ausuk, ba ausuk, wusuk, babu magana ainihin na ƙasa, auƙasu kai, auƙasu, waƙasu, babu waƙasu. Dabbobi ne ke da waƙasu. An kana da akwai 40 za ka ba da ɗaya, 80 ma ɗaya ne, Har 100 ma guda ɗaya ne, har 20 ma guda ɗaya ne, 120. In suka kai 121 ne za ka ba da biyu. To ba su muke magana ba, ba na dabbobi muke yi ba. A amfanin gona babu wa'annan waƙasu ɗin, babu shi, auƙasu babu. Da haka nan in dai zakkarka ta kai ƙiyasin wannan mudu 300, to shi kenan kawai 10 za ka kasa ka ba da ɗaya yinta. To saboda haka nan za a ba da 1 bisa 10 ko alwajib ikhraju fi zakatil hububi wath thimari wa annahu al-ushuru fi ma suqiya bila ma'una, abunda ya sha ruwa ba tare da ɗawainiya ba. Haka kawai ruwan ya zo maka baka yi wata ɗawainiya akan renon shi ba na ruwa, bila ma'una. Wa nisful ushuri, za a ba da rabin 1 bisa 10, 1 bisa 20 kenan, fi ma suqiya bi ma'unati, wanda aka shayar da shi da ɗawainiya. Labari ya zo daga Jabiru, shi kuma ya samu zancen daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya ce fi ma saqatil anhar, abubuwan da rafuka suka shayar, daga ba wahala, wal ghaim, da gizagizai, al ushuru, ana cire 1 bisa 10 ne. Wa fi ma suqiya bisaniya, abunda aka shayar da shi da bauruwa na shanu ne ko na raƙuma ko na mutum ibarbaɗa, nisful ushuri. Kamar yadda maganar ta zo, Imamu Ahmad ya ruwaito hadisin, Muslim, Nisa'i, Abu Dawuda, ya ce al-anharu su ne al-uyun. Labari, wani labarin ya zo ga daga ɗan Umar radiyallahu anhuma, ya ce lallai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa masa fima saqati sama'u wal uyunu aw kana athariyan al ushru, al athariyan shi ba ruwan sama ne. Wa fima suqiya bin nadhi nisful ushri. Shikenan kawai hadisai akai suna da yawa, amma wannan sun ba mu abin da muke nema. Hadisan nan guda biyu ala anna ma yusqa bila nafaqa, wanda aka shayar da shi ba tare da ainihin ɗawainiyan kashe kuɗi ba, kallazi yashrabu min as-suyul, kaman amfanin da ke sha daga malalowan ruwa, aw min al-anhari aw al-uyuni, fa fihi al-ushru. Wa anna ma yusqa bi nafaqa, abunda aka shayar da shi da kashe kuɗi, kallazi yusqa bisawani aw maka'in, irin injin nan na zamani wanda ke tuttu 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 zaga yana harbo ruwa, mala yana shan mai. In ma ka mai da shi gas ɗin duk ɗaya ne, yana shan mai, ana shayar da shi da wahala. Arrafi'a mai harbo ruwan waje, fa fihi nisful ushri. Bayan Allah, ja alwa'idu shadid, gargaɗi mai tsanani ya zo fi haƙƙi mani'i zakat, ga mutanen da suke hana zakka, dukiyarsu ta kai zakka su hana. Inda Allah ta'ala ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi, wayanda suke rowan abunda Allah ya ba su daga kyautarsa, kada su yi zaton khairan lahum, alheri ne gare su. Wannan gaba ɗaya, amma mu ziri muke bi, mun biyo zakkan noma ne. Wannan duka zakka, amma nan ɓangaren noma ake bani, kar su ɗauka alheri ne gare su. Sai yutawwaq bal huwa sharrun lahum, masifa ce a gare su a duniya, sai sun zizarawa maƙotansu ba. A gobe kiyama ya zama nasu ne azaba su kaɗai wanda suka haram. Sai yutawwaquna ma bakhilu bihi, za a rataya masu wannan haƙƙin Allah da suka yi rowa da shi ranar alƙiyama. Labari ya zo Allah zai sarrafa wannan, in shinkafa ce, in masara ce, in ma inabin ne, in ma dibinon ne, ya narke Ya zama wani babban maciji. Ana ce masa shuja'ul aqra. Saboda tsabar dafi kansa ya saba yake. Yana saba, yana saba. Cikin idonsa kaman wani zaga kwale-kwale ne a ciki. Kwale ake ce masa, irin mai zage na kit haka, irin idon mage ko idon abin nan da dabbobin da maciji galibin suna da irin wannan idon nawa. In ya kalle ka ko ka haɗa ido, idan mace ne takan yi bari. Ta kalle shi ya kalle ta, suka ido da ido, ƙarshe ta yi bari. To wancan na lahira babba ne. Irin dukiyar da mutum ya ƙi cire zakka, to an tara ta haka za a halitta wannan maciji, haka zai danno filin alkiyama. Ya yi in ka sauranta ka ga ya miƙe sama. Kuna kaman za ku gudu wuce, ba ku ke nema ba. Can haya haya haya, sai dai ka ji can wani wuri ana ihu. Ya cafke wani. Mamur. Nan a cikinmu yanzu ba a san wanda bai cire zakka da wanda ke ba da zakka ba. Amma Allah san shi. To wancan macijin Allah ba shi ilhaman inda mutum yake. A bainar jama'a tun kafin a yi tashin alkiyama. Ya miƙe ya naɗe shi kuwa. Ya miƙar da shi ya kama haɓasa ta ƙasa. Yana cewa ana kansuka. Ni ne dukiyar nan da ka dinga tarawa, haƙƙin Allah ka ƙi ka cire ka bayar da shi inda ya cancanta. Ko kuma ka tashi zakkan sai ka sadar da zumunci da ita. Zakka ba sadar da zumunci ba ne ba. Hakki ne na wasu mutane guda kaza. Allah ya faɗe su, annabi ya yi bayanin su. Su ne za a je a ɗauka. Mun yi abin da ya sauƙaƙa wancan satin. Su ne waɗanda za a ba, ba zumunci. Wanda duk irin ba zakka sai tara dangi sai ta babba su zakkansa ana mun gode mun gode. A taso gari da gari a kewaye shi a zo a karɓi zakka a wuce. Ba ina duba waɗanda suka cancanta a anguwarsu ba. To shi ma wannan za ta same shi tun dai da zakkar ba a karɓa ba. Allah ka tsare mu. Don haka ya hattar manoma a cire hakkin Allah. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana cewa ya ma'asharal muhajiri da ansar a ciki. Khisalun khamsun, akwai su halaye guda biyar. Inibtulitum bihinna, in har aka jarabce ku da irinsu, wa nazala bikum wa nazalna bikum, suka bayyana a cikin ku. Annabi sai da ya du'a yana ya ce ina neman, ina roƙon Allah ya tsare ku daga waɗannan halaye. Cewar za su zo ba yadda da su ne aka ce ai ba. A'a, in an ga alama su mutane su tsaya su kawar da su. In ku ba haka ba to za su gani. Sai fara ƙirgo su ɗaya bayan ɗaya. Na farkon su, lam tazharil fahisha, zinace zinace da luwaɗe luwaɗe ba su taɓa bayyana a ƙasa ba, ko ba ta taɓa bayyana a jama'a ba. Fi qaum qattu hatta me yake da suna hatta yu'linu biha, har a dinga bayyana wannan zinace zinacin da wannan luwaɗe luwaɗin. Abun bakin ciki sai ga janci a makarantu ne ma, a anguwanni yau luwaɗi ga yadda ke nema ya zamo, da zinace zinace da ƙananan yara. To ƙasar ma kira take zuwa ga daidaito. Namiji zai auri namiji, mace za ta yi auren mace saboda suna da ‘yanci. To ai ko sai ka jira har abin ya bayyana, har shugabanni suke cewa suna da ‘yanci. Illa fashat fihimul auja, za ka ga ciwuka sun watsu cikinsu. Wasu nau'in ciwuka ne iri-iri allati lam takun fi aslafihim, wanda babu ciwukan da an ci gaba a magani. To amma fa ciwon ma ya ci gaba.
Yau a ce za ka ga wani ciwo can, sai dai ma a sa ma wuta a cikin ciki bi ciwon yana ƙone shi. Yau ga wancan abun da ake ce masa me yake shawara, yau shawara nan ta juya ta zama irin wani ciwo daban. Za ka ga ƙwayoyin da aka yi amfani da su a bara, to bana sai an canza musu fasali. Maganin maganin ne, to amma sai sun ƙara loda wani abu a kai sannan zai iya maganin ciwo. Yau hatta sauro an dole sai ana ciyar da shi gaba. Yan ba gaba sai ka sa sauran ƙarshen ta sauran ya kashe wanda ya sa magani, ya bar sauran na yawo. To saboda kana wannan ba wani abu ne ba dalilin ciwace ciwace. Idan an ce musu marasa kan gado, ba a san kansu ba, dalilin zinace zinace ne, dalilin luwaɗe luwaɗe ne. Don haka nan haka za a ci gaba da karo da su, ko dai a tashi a hana wannan alfasha, ko kuma a dinga shiga wuya iya wuya. Walam wannan ɗaya kenan bayanan alfasha. Walam yanqusul mikyala wal mizana, mutane ba za su taɓa rage mudu ba da ma'auni. Yau mudu nan suna da yawa. Akwai mudu na mudawa, akwai nauyi na nauyi a ɗaure sikeli, akwai litoci, akwai yadi. Kai yau har a fuloti akan rage wannan, a rage wannan, a matsa da wancan, sai ga an haifi fuloti a tsakiya. Har wannan abin yana nan da wanda ma ba mu iya tunowa ba. Yau rage mudu aiki mudu ne. Mutum ya tashi kafin lokaci ya rage mudu, ko ya je bayan lokaci ya shiga ya rage mudu. Ko da minti ɗai-ɗai ne mutum ya rage, kaga in ya rage sau 60 ba ya samu awa guda ba. Inda minti ɗaya ne kawai, to amma a tara su su kai 60. Kaga ba an samu awa guda ba ko? Minti 60 ne ko? Kuna bi na. Saboda kana in an tara wannan awa ɗaya kaga sun zama minti, tunda Allah yana da ma'aunin mi zarra. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan ne ko sharran, wannan za mu je yarahu. Tunda wannan ɗan kaɗan kaɗan ɗin lattin da kai na minti ɗaya, minti ɗaya, ka tashi saura minti ɗaya, ka tashi saura minti 5, ka zo bayan minti 5, so za a tara ma, a tara, a tara, gobe kiyama sai dai ka ce mali hadal kitab. To amma kafin a je lahira mu muna magana a duniya ne. To ko ina abubuwa na ga yanzu ba su da iyaka. Mai, yadi, lokacin, mudannin, nauyin, aikin sun riga sun yi fushuyi. Sun bayyana ainihin an sun bayyana illa ukhidhu bisinina. Sai Allah ya kama su da shekaru wa shiddatil ma'una, da tsananin masarufi. In ma an yi ruwan sai kaga ruwan ba zai zo ba, zai zo ba, sai lokaci ya zo ƙarshe, in ya tashi zuwa sai zo gaba ɗaya, amfanin ya mace. Ko kuma gonakai dole su kwance su sutale daga hannun manoman. Ga sai aka zo yanzu akwai feshi, ka fesa bayan kwana 3 sai ka tadda ciyawar tana nan kalau da ita, ta so mata tashi, kuma kuɗi sun tafi na feshin. Ka ƙara abin ya ƙara haka, mun ji amfani ya tsira ya yi can, sai ga wasu ƙwaruka su masu musu feshi. Feshin nan in ka je malam kowanne feshi sai ka ga bambancinsa da noma ɗan kaɗan ne, wanda tabbas amfanin feshi bai kai amfanin noma ba. Tun da noma an hahaƙe, feshi ko ya kashe ciyawan ne, amfanin yana nan garau da shi, duk da dai an kashe masa masu ci masa abinci, to amma ba ta da ƙasar ba. A yi a sake kwari su bayyana a ƙara. Menene bayan na ƙarshe an kai lissafi sai ka ga asusu kai. Saboda saɓawa Allah kuma dab da hakan sai ka ga Allah ya haɗa ku faɗa a junanku.
'Yan uwanka su ɗebo shanu su zuba a ciki, su taru a cinye. Amfanin ya zo a ce zo ka ɗiba ka isa. Kana kallo za su cinye daga nesa. To wannan duka dalilinsa, abin da ke haifar da shi rage mudu, rage awu. Ma'aikata na ciki, ‘yan kasuwa na ciki, dillalai na ciki, wane ne ma na ciki. Haka dai annabi ya faɗi, walam yanqusul mikyala wal mizana illa ukhidhu bis-sinin wa shiddatil mauna wa jawri sultan, da zaluncin masu mulki. Masu mulki na sashi ba su da tausayi, ba su san me yake da suna haƙoƙin talakawansu ba. Ana kashe mutane suna kallo. Wanda ya ɗan samu ya biyo titi, a biyo shi da gorori a ƙwace, sannan kuma koma zauna haka. Wannan duk daga gare mu ne. Wannan cutar da ‘yan uwa za a ce masa ku rage mudu. Walam yamna'u zakata amwalihim. Zai iya wannan shine mahallin shahidi din. Mutane ba su taɓa hana zakkar dukiyoyinsu ba. Ai kuwa illa muni'ul qata, sai an hana musu ruwa wanda zai yi amfani. Mina sama. Walau lal bahaimu, ai ba dan ma dabbobi ba, lam yumtaru. Wala naqadal Uhud ahada Allah wa ahada rasul. Ba su taɓa rage alƙawalin Allah, warware alƙawalin Allah. Alƙawalin Allah kullum zaka ce yau kayi a nafila, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai alƙawali. Allah kai ɗai nake bautatawa, kuma wurin ka ɗai nake neman taimako. Gaskiya ne in ka fita haka kake. Shi Allah kake waɗa'a, ba ka neman taimakon kowa sai na Allah. Sai dai a tsallake, sai dai a shiru, sai dai a sun koyar da kai. Haka alƙawalin manzon Allah. Duk mutumin da ya musulunta zai ɗauki alƙawalin. Mu da muka gaji musuluncin iyayen mu sun ɗauko mana gadan alƙawalin muka yi. Tunda duk ɗan musulmi musulmi ne. Mun yi alƙawali za mu gaskata duk abin da annabi ya faɗi. Mun yi alƙawali za mu bar duk abin da annabi ya hana. Mun yi alƙawali za mu aikata duk abin da annabi ya samu. Alƙawali uku. Na hudun, ba za mu aikata komai ba sai yadda annabi ya tsara mana. Dukkan muna da wannan alƙawali. Wanda ya musulunta yanzu za a shimfiɗa masa wa'annan sharuɗa. Yaya za ka iya da la ikraha fid din. Ba za mu ce musulunta daga baya ma koya maka. Daga yanzu za mu koya maka, sai dai ko da baka iya ba, ka ji shi da yarenka, za ka zo ka karanta shi da larabci, amma za mu dunkule maka shi. Mu ko musulmai, sawa'un mun sani ba mu sani ba, da wannan alƙawalin akan. To har aka walwale wannan alƙawali na Allah, aka walwale alƙawalin manzon Allah, to ai shikenan, illa sullita alaihim aduwwu min gairihim, sai an sallato musu maƙiya ba daga cikin su ba, daga kafirai kenan. Sun mallake su, su dinga juya su yadda suke so. Fa ya akhudha ba'da ma fi aidihim, su karɓe sashin abin da ke hannunsu. A tsotsaye musu mai a ba su ladan ganin ido. A kwashe duwatsun ƙasan a ba su ladan ganin ido. A kwashe itatuwa masu amfani a ba su ladan ganin ido. Kuma ka za su zauna duk shekara idan ana kallon abin ya zo, soke da kaza ko kuna da ɗaya bisa kaza. To wannan abin da ke haifar da nan ga arzikin muna kallo muna kwana a kai. Wasu za su haƙa su ba wa wasu ladan ganin ido, ko kuma sai abin da hali, yunwa na cin mu, talauci na cin mu. Wannan duka mun saɓa wa Allah, mun saɓa wa manzon Allah.
Kuma gashi nan ana gani muna jin sa abun a jikinmu. Na nawa kenan? Na huɗu. An gwana kirgawa. Na biyar ɗin na ƙarshe. Wa ma lam tahkum a'immatuhum, muddin shugabanninsu ba su yi hukunci da littafin Allah ba, illa ja'ala ba'asahum bainahum. Sai Allah ya sa gabansu a tsakaninsu. Bala'i. Duk inda ake kashe kashen nan, sawa'un wannan jihar ne ko a wata jihar ne, za ka tadda musulmai ke kashe musulmai. Za a kama mutum a ce masa nawa ka kashe shi, ni ba ban san adadi ba. Musulmi ne kai ice yi. Don Allah duk mai waya ya ciro ya duba in tana buɗe ya kashe. Shine ake cewa mai ahlari ke cewa idza ataita ila salati fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha. Har ka taho za ka zo masallaci, to duk wani hangen duniya ka kashe shi. Kuma sai da aka tashi. Duk wani abu na duniya ka kashe shi, ka manta da shi. Ci aka ce ka manta da shi a aikace, to wannan gashi abu yana ma ihu. In ba sa'a ba ma ba kiɗa za su sa maka, ko baka sa shi ba sai dai ka ji kiɗa. Kiɗa a ɗakin Allah. Ai laifin ya kai laifi. Jara'a ta kai jara'a. Duk mai waya ba nan masallacin ba, duk wani ɗakin Allah a duniya, in za ka shiga ka fara duba wayanka ka kashe. Yana daga cikin ɗa'a ga Allah. Da haka ba mamaki kuna ga muna shiga wasu halayen da ba mu san kansu ba, ba mu san gindinsu ba, ba mu san asalinsu ba. Yau in ka ga kaza, gobe kaza za ka gani. To wannan shine abubuwa guda biyar sai da annabi ya roƙi Allah wa muhajiruna, Allah kada ya sa ku riske wannan lokaci. Wanda suka riski lokacin kas su bari wannan abu yi watsu a tsakaninsu. Domin in abin ya zo zai game kowa da kowa. Labari ya zo daga Umar radiyallahu anhu. Yana cewa ma'aiki ya faɗa masu sallallahu alaihi wasallam. Ma talifa malun fi barrin wala baharin illa bi habsi zakat. Dukiya bata halaka ba a tudun duniya ko a doron ruwa ko a teku sai ta dalilin hana zakka. Yanzu ba za ba ka gani dangi mu Fulani. Kai baka cire zakka ba, baka ci ba, baka komai ba, kawai wani mutumin banza ya kashe kai kwashe shanu. Gashi ka san ga inda yake can ba zai je wurin, ba zai je ba. Hana zakka ne. Akwai hana zakka ciki. Ka yi noma ka gama, in kai ba haushe ne ko ba kanan ne, ka yi noma ka gama ga gona ka kana kallon ta wurin ba zai je ba. Ko su ce maka kawo kaza, to ka zo ka ɗiba. Kai fa kai noma gonar ka ce. Ana ba mu labarin yankuna sassabe wannan in za ka je sai ka nemi izini. Haka za ka samu mai gidansu, to ran kai da ɗaya za mu zo mai sassabe. Ce ta ku ba da kaza, ba komai. Ku ba da. To in ka je wai wajen ƙona sassaben ma sai ka nemi izini. In ka je ka fara sa wuta baka gaya wa mai gidansu ba, kawai sai dai ka zo an sake kewaye ka, ya akai ka sa wuta, wa ai sai ka sa wuta, izinin sassabe ka ba da. Kuma an baka. Tuba nake, tuba nake, ce to abu da za a je gida ka kawo kaza. Kila an nin koma kuɗin, kamar wanda na ji labarin wani ce a to na bar muku gonan. Ka bar mana gonan, ce to shikenan. Kai kana tsammanin ba yadda za su ta sai su Buba wani a waya a zai ce Alhaji wani ka ba mu kuɗin gona kaza, nawa ka saya? Ka taso ka zo ka kawo mana kuɗin, in kuma ba haka ba mu zo mu same ka. Ga gona mun sayar ma, gonan mu ne, ka zo ka yi noma. Kai shafaffe da mai ne. Kuma ana ji ana kallo abun nan, dole in ka gudu ina zaka? Kana ƙaura daga wannan garin, irin wannan garin aka je ka shiga wani gari, kowa tsoron ka ke ji. Barayin nan ne suka yi ƙaura, barayin nan ne suka, tunda baka ganewa. Musiba kan musiba. Mala akwai hana zakka a ciki. Abubuwan nan tattalwa suka yi wannan dai gashi kalma da kalma, muddin mutane suka hana zakka ko to dukiya za ta dinga halaka.
Ka ebo kaya ka zo da shi daga waje su tare ka wata kwana. Kana kallon kayan manyan mutane na wucewa, ce kai babban mutum ne, kai kawo naka gwanjon shi za a yi. Kuma ta zauna. A ce an rufe kaza, an yi wani oga ce ba rufe ba, manta kawai. Za a kawo kaya. To saboda haka nan rashin cire zakka yana haifar da irin waɗannan bala'o'i. Da haka in ji Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu. Wannan hadisai guda biyu suna nuna mana ala anna man az-zakati yusabbibu ihtibasil amtar, na haifar da tsayawan ruwa allati fiha hayatun nasi wa hayatul baha'imi, kai hatta al-ashjar, sai da ruwa. Wa yusabbibu talafal amwali, hana zakka na haifar da asarar dukiyoyi allati lam tuzakka. Wa antum tarawna ma yahillu bin nasi yau, abun da ke samu ma yau min ta'akhkhuri nuzulil amtar, ko kuma ruwan ya zo da irin wata siga ta azaba. Wa ma yusibu suru'a, da abun da ke samun shuke-shuke. Ni ban san ana wa wake feshi ba, mu dai gare mu ba ma feshi. In ka shuka wake sai dai ɗiba. To amma yanzu zaka ga kafin ka ɗebi wake aƙalla kai feshi sau biyar ko sau huɗu. Ka yi feshin huda, ka yi feshin cutuka, ka yi feshin mai ƙwaruka. Kai a ƙarshe akwai wani ma sai ƙarshe hatta sai an tara wani magani mai wari an feffesa masa. A haka kuma ka tadda shi waken kuma dai sai da gyaran Allah. Ka gama feshin kuma ka gama, ƙarshen ta masu dabbobi su cinye shi, kana ji kana kallo. Akwai masifa, mun yi wa Allah wani abu. Ba don mun yi wa Allah wani babu yadda za a yi a kangarar da sashinmu ya dinga yi wa sashi azaba. Wancan in mutum ya saba wa Allah, zakka ta zo baka ba da ba. To me ba komai? Waye ma ya san baka ba da ba? Asha me kai ya san baka ba da ba? Waye? Allah ya san baka ba da ba. Ko ka yi shiru, wannan sakamakon zunubin zai dinga yaɗuwa, ya ci ka, ya ci maƙotanka, ya ja muku asarori.
Wanda aka yi ranar Lahadi wani wasu wuraren sai da aka shanya abinci zai lalace yana daga ciki.
Abinci ban ji ba sosai.
Ranar Lahadi ne wani
Eh.
wasu wuraren sai da aka yi ta shanya dawa za ta lalace.
To kaga wannan ruwan azaba ne. Ina tuna cewar kaman yadda nake cewa ruwan ya zama ruwan azaba. To ruwan nan da aka yi cewar an samu wani duk dawa ta bi ta lalace. Kun ɗebi dawa kun yanke kuna tsamma abun nan, to dole dawa a koma ana kwancewa. In an yi ta dami dami ma, ko an yi ta irin cikin bukka ɗin nan an kewaye ta, sai rani ya yi rani a zo a ɗaure ta. To sai ruwa ya zo ya doke ta, in ko ka bari za ta ruɓe. Dole aiki ya zama sabo. Ruwan sai ya zama ruwan azaba ne a wasu, in ya zama ni'ima a wasu. Nan nan ku faɗa min in ji. Ai kai naka nan nan sun ji ni. Ba ku ji ba kuma. To na ɗan kusa da filan can ba.
Shi ma ya same shi, ya tsira dawon shi, amma duka sai da ya je ƙara sabon aiki.
Sai da ƙara wani sabon aiki. To da mutane ba wani ne bawan Allah ke ce shi wannan abu ya same shi. Ya sare dawarsa da aka wannan ruwa sai da je sake mata sabon aiki. Aka ga dai duk azaba ce. Dalilin wannan sabon Allah am, hana zakka khas. To haka Allah ka tsare mu. Hisa ka duba annabi kansa sai da ya roki Allah ce Allah ya tsare ku, kada ku tadda wannan masifar. Ma ta'akhkhara nuzulul amtar wa ma yusibu zuru'a wathimara min al-afati, na ciyuka, sababbin ciyukan da da babu su, allati aini tutlifuha.
Aw tanqusu mahasiliha, ko i rage amfani. Yau ga gonakan dazuzzukan duk an kwashe albarka. Kamar yadda wani malami na Hausa yake faɗi kai cewa za a ɗebe albarkar ƙasa. Wurin dami 70 ba a ɗaura bakwai. Ce wannan na ƙasan Hausa ne, mu masu yin damma damma. Gona ka zuba taki, ka zuba taki, ka zuba taki. Ran da baka zuba ba shikenan ta koma kamar da. Sai ka ga noman da kake asusu kake. Sai dai kawai saboda wancan maganar da muka faɗi, mutane za su ci, tsuntsaye za su ci, mai sata ma zai sata, mai wane ne ba, duk wanda zai zama lada a gare ka, sai dai ka ci gaba da yi saboda samun lada. Amma in ka duba sai ga ɗan abun da zaka me yake zaka samu, za ga bai taka kara karya ba. In fa gona ta ga feshi daga miliyan sai miliyan sai miliyan sai miliyan. Haka zaka ji kuɗin feshi. Kaman ka dinga mamaki, wai to wannan kuɗin ya za a yi da su? Je shagunan da kanka, in ka san zaka ce wannan in ka tara miliyan kaza, 100,000 kaza, dubu menene kaza. Kai subhanallahi. Qala ta'ala, ainihin Allah ce a fara'aitun dai kan maganan wannan zakkar ne. Ainihin mata rasu, ku duba ku bani labarin noman da kuke nomawa. A antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Ku ke tsirar da shi, ku buɗe gindin yayi ƙarƙashin ƙasa ya tafi neman abinci, hancin ya ɓullo sama yana walwala yana shan iska hatta kai fitar da zanganniya. Am nahnu zari'un? Allah kai ne mai shuka, kai ne mai tsirarwa, kai ke kai amfani. Allah ce launa sha'u, in mun ga dama laja'alnahu hataman. In ta tsira ta girma sai mu mayar da ita ta bushe, ta ƙeƙashe, ta yi abun ba zanganniya. Masara ce sai ta zo goyo duk gaba ɗaya goyon ya tsaya. Fadhaltum tafakkahuna, ku dinga da dama na dama, kuna mamakin ya aka yi lamari ya zama haka. Duk abun da ake wa amfani kun masa. Kuna inna lamugramu, hai mu ana ɗoro mana asara. Bal nahnu mahrumun. Yudhakkiru subhanahu ibadahu, Allah na tunawa baye kai zakkan nan da zaka cire fa kayan Allah ne, ba kai kai wannan amfanin ba. A iyaka kayi haƙe-haƙe, ka shuka abin da ka shuka, Allah ya yi maka wannan. In ya ce ka cire 1 bisa 10, me yana kana taurin kai? Ba kai kai ba, dukiyar ta Allah ce ya baka. Yace to abin da ya baka in ya kai wani adadi kaza, ka sa shi 10 ka ba da ɗaya. Ashe da ka ce Allah alhamdulillah. Ku fa ba abun da kuka yi, ainihin abin da kuka kawai bayan Allah, yulqunahu min al-badri, abun da kuke jejjefawa a ƙasa da sunan shuka. Hal humul ladhina akhrajuhu, manoman nan su suka tsirar da shi, nabatan min al-ardi thumma nammawhu, suka haɓaka shi hatta ta kamala, wa akhraju sumbulahu, aka fitar da zangannin, wa sara habban hasidan wa thamaran nadijan. Am anna Allah subhanahu huwa alladhi fa'ala dhalika kullahu? Ai amsa Allah shi haka duka. To kuma an ce a cire zakka shine kake kaiwa ka dawo ka cire na ko ka cire ka dinga wannan, kana cutar kanka. Walam taf'alu antum illa harsal ardi, ba abin da kuka yi in banda hahhaƙe ƙasan, wa wata ilbuzur fiha. Thumma man alladhi yanfa'u an hadha zari, man alladhi yadfa'u an hadha zari al-afat, wake kawarwa wannan manomin cuce-cucen da ke bulwa daga ƙasa, tsutsa ce ko ƙwari ne? Huwa mu'arradun laha, gashi tana gittowa gare shi ciwace ciwacen min albardi wal jaradi wal amradi. Yanzu an wuce fara. Wai har wata tsotsa ce ake cewa mai wata mai fasaha, manoma na ce mata ko mai kwat ne, shi ba ta zuwa cikin waken sai dare yayi.
Gari na wayewa ya ta baje shi wajen gonan. Haka take girbewa. In ya ɗara sai ta gille ƙasa. Baya tashi. Duk wanda ta yanke baya tashi. Kamar almakashi bakin yake. Kat. In suna da yawa gaba ɗaya sai su gurgure waken. Da rana ka zo da safe da hantsi kai feshi kai feshi ba sa ciki. In ka dawo sai ka tarar ya sake ma ɓannan. Hatta lokacin sai an duba lokacin. In ma dai a yi feshi nan lokacin magariba. Ana yi lokacin suna dawowa. Ko a tashi a yi shi da asusubahi. Amma har gari ya waye sun ɓace. A daji suke wuni. Kuma tsutsotsi ne. Hatta ɗan ƙaramin feshe he fuffuka kawai he dai kai feshin sama fa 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 haka bai ma ji kai feshin ba. Shi ne mutanen sun ma suka ƙara fasaha aka nemo masa fiya-fiya. Aka sa masa duk tsiya warin ya ƙona shi. To kuma kada ƙarshen wannan wari zo ina illanta masu ci kuma. Ko? Tun da misali an samu an masa wayo, to in wannan poison ɗin ya haɗa hamma mai cin fa. Tun da akwai feshin da in kai ka gama za a ce to ka samu ko madara ne ko menene ka sha ya ji ma sosai. Kuma kai yana ji musu sosai masu feshin nan. To kaga dai wannan fa shine katulan makatula. Me ya faru wannan abu haka? Jama'a mun ba Allah. Shi ma sai janye tsaron da yake mana. Kuma wannan abu ba zai kauce ba mu samu dama dama dai mun damu ga Allah. Laula daf'ullahi anhu ba don tun kuɗewar Allah ba hatta yuhina alhasadu. Walau sha Allah la sallata alaihi ma yutlifuhu. Inda Allah ga dama sai ya sako mai halaka shi. Wa yaj'alhu muhattaman aw naqisan imma ya mutu gaba ɗaya ko ina ƙasa. Wala taqdiruna ala daf'i zalika anhu. Wa innama tatalawamuna. Sai dai magana kawai a gari, hai wata tsutsa ta bayyana, kai kwari kaza sun bayyana, menene menene ya bayyana. Wata tasaaluna anis sababi was sababu ma'lumun man zakati allati qada alaihi. Wa tatahassaruna ala musibatikum, kuna bakin ciki akan musiban ku wa hilaki zura'ikum. Ma bazaltum fiha, tare da abun da duk kuka yi a ciki, ma bazaltum fiha min al'atabi wan nafaqati, kuɗi da aka kashe da jiki da iji jiki. Wa tuqirruna bil ajazi, dole ku sallama abu ya gagare ku. Fashkurullaha alladhi zara'ahu lakum, ku gode wa Allah da yi muku shukan nan ya tsare muku shukan. Wa hamahu min al-afati wa tasaddaqu minhu, ku cire hakkin Allah ku bawa bayin Allah haƙƙinsu. Wa tasaddaqu minhu ala dhawil hajati wa addu ma fihi min haqqi zakati. Allah ya taimake mu, Allah ya ganar da mu matsaloli da suke dukan mu, kusan mu muka janyo mafi yawa, mu muka janyo shi, kuma ma Allah ya raga mana. To duk abin da ke samu mu sakamakon ayyukan mu ne. Allah ka taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yamunnu ala ibadihi bil arzaq wa ya'muruhum an yunfiqu mimma a'atahum liyajiduhu yawm at-talaq. وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الخلاق، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه البررة السباب وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واسمعوا ما جاء في المتصدقين من زروعهم وشجارهم من الوعد بالخير والبركة، وما جاء في الذين لا يتصدقون منها من الوعيد. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بينما رجل يمشي في فلاة من الأرض فسمع صوتا في سحابة: اسق حديقة فلان. فتنحى ذلك السحاب فأفرغ ماءه في حرة، فإذا شرجة من تلك الشراج قد استوعبت ذلك الماء كله. فتتبع الماء فإذا رجل قائم في حديقته يحول الماء بمصاحته. فقال له: يا عبد الله، ما اسمك؟ قال: فلان، لاسم الذي سمع من الصحابة. فقال: يا عبد الله، لم تسألني عن اسمي؟ فقال: إني سمعت صوتا في السحاب الذي هذا ماؤه يقول: اسق حديقة فلان لاسمك، فما تصنع فيها؟ فقال: أما إذ قلت هذا فإني أنظر إلى ما يخرج منها فأتصدق بثلثه، وآكل أنا وعيالي ثلثا، وأرد فيها ثلثه. ورواه مسلم. وذكر الحافظ ابن كثير في تفسير قوله تعالى: إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا لا يصرمنها مصبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم. الآيات: إنه كان رجل له حديقة يسير فيها بسيرة حسنة، فكان ما يستقل منها يرد فيها ما تحتاج إليه، ويدخر لعياله قوت سنتهم، ويتصدق بالفاضل. فلما مات ورثه بنوه، قالوا: لقد كان أبونا أحمق إذ كان يسرف من هذه شيئا للفقراء، ولولا أنا منعناهم لتوفر ذلك علينا. فلما عزموا على ذلك أوكبوا بنقيض قصدهم، فأذهب الله ما بأيديهم بالكلية، رأس المال والربح والصدقة، فلم يبق لهم شيء. وكانوا قد عزموا على صرام البستان أول الصباح قبل انتباه الناس وحضور المساكين، فأهرقه الله بالليل عقوبة لهم على نيتهم السيئة. فلما أصبحوا جاءوا لتنفيذ ما عزموا عليه فوجدوها سوداء محترقة، فظنوا أنها غيرها، فلما تحققوا إنها هي أدركوا أن الله عاقبهم وحرمهم إياها، فأخذوا بالتأسف والتلاوم. وهذه عبرة لكل من منع حق الله في ماله أو يعاقبه الله بإتلافه كله حتى يصبح فقيرا مفلسا. فاتقوا الله عباد الله، واشكروا نعمة الله بأداء حقها، وتمسكوا بكتاب ربكم وسنة نبيكم صلى الله عليه وسلم. A taƙaice, cikaton abin da ya gabata ne bayan godiya ga mahaliccin talukai mai azurtarwa, tabbatar da ba wani abin bautatawan gaske sai Allah, kuma tabbas Annabi Muhammadu bawa ne na Allah, jakadansa ne. Allah ka da tsira a gare shi da alayensa da sahabbansa wanda suka riga, Allah ka amince musu amincewa. Bayan haka, ‘yan uwa mutane, ittaqullaha, mu faji tsoron Allah, wasma'u ma ja'a fil mutasaddiqina. Ko saurari maganan nan da ke zuwa wacce ta zo akan masu yin sadaka, min zuru'ihim, zallan masu yin sadaka daga shuke-shukensu da ‘ya'yan itatuwansu, min alwa'adi bil khairi wal baraka, da aka yi musu alƙawarin alkhairi da albarkan abin da suke samu. Wama ja'a fil ladhina la yatasaddaquna minha, Da abun da ya zo ga waɗanda ba sa sadaka na gargaɗi da azaba. Labari ya zo daga Abu Huraira. Allah ka daɗa Abu Huraira yarda. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce masu bainama rajulun yamshi, wannan shi ake cewa tarbiyya da kisa, ba maganan tabbas ne. Wata rana wani mutum na tafiya a ƙungurmin daji, busasshe sahara mai duwatsu duwatsu, sai ya ji sauti a cikin girgije: "Shayar da gonan wane." Girgije na tafiya, sai ji ana yi na ƙasa nan, sai ji girgije na ce, "Shayar da gonan wane." Nan take girgijin na sai saki zirnaniya, ruwan sai ya zube akan wani tudun dutse dutse ƙasa ƙasa, irin tudun nan wanda ke tsibiri ba ko tsibiri ba, wanda ke akwai duwatsu ciki, akwai ƙasa. Ya kwarara ruwan gaba ɗaya, ruwan ya ɗauki fi harra. Sai bi inda aka yi ruwan, sai ga wani ɗan kwararo, ruwan ya bi yana ta kwararawa, yana ta kwarara, kusan ruwan ya ƙara wannan ɗan tudu. Ruwan sai ya haɗu kawai, sai ya bi kwararo ya tafi gangara. Kuma shi Allah ya taimake shi, sai ya ci gaba da bin ruwan, saboda abun mamaki da ya ji a saman can. Ruwan ya taru wuri guda ɗaya. Fatatabba alma, ya bi ruwan nan, sai ga ya je ga wani mutum a cikin wata gona. Shi kuma ya tare ruwan, yana ta fiskantar da ruwan da ɗan magirbinsa ko da ‘yar fatanyarsa. Sai ke ce masa, "Allah ya gafarta malam, me sunanka?" Bayan sallama. Lismin alladhi sami'a amina shi kafin wannan ce, "Ya Abdullahi, masmuka?" Sai mutumin ya ce masa, sai ya faɗi wani sunan da ya ji a girgije. Kamar misalin a girgije na aka ce, "Shayar da gonar Tanko." Kaga yana da sauƙin riƙewa. Shi ke na ce, "Malam, me sunan ka?" Ce, "Suna na Tanko." "Ya Abdullahi, lima tas'aluni?" Shi ko Tankon nan sai ke cewa, "Saboda me kake tambaya ta sunana?" Yace, "Abu mamaki na gani.